Biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi akan cewar ta tabbatarwa Sanata Injiniya Aishatu Dahiru Ahmad Binani da kujerarta na cewar ita ta yi nasarar lashe zaɓen fidda gwani da aka yi a jam'iyyar ta APC a nan jihar Adamawa, inda magoya bayan Sanata Aishatu Ahmed Dahiru Binani suke ta dandazo da kuma nuna farin cikinsu game da wannan hukuncin. Bayan zartar da hukuncin ne ita Sanata Aishatu Ahmed Dahiru Binani ta dawo gida Yola, fadar jihar ta Adamawa, domin bayyana wa al'umma irin farin cikinta. A nan kuwa 'yan jam'iyyar da ma magoya bayanta a jihar Adamawa suka yi cincirindo domin tarbanta tun daga filin sauka da tashin jirage na ƙasa da ƙasa da ke nan Yola. Daga nan sai ta zaga fadar jihar domin nuna farin cikinta ga magoya bayanta, inda su kuwa magoya bayan suke cewa sai matan nan, sai Binani, sai kin yi. Tawagar tata dai ta hada da ita Sanata Aishatu Ahmad Dahiru Binanin da ma sauran 'yan takara na kujeru daban-daban a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC, inda suka garzaya ofishin jam'iyyar ta APC domin bayyana farin cikinsu da irin nasarar da jam'iyyar ta yi kamar haka.
A yau na zo cikin sakatariyar ɗin nan ina farin ciki. Farin ciki na kuma ɗaya ne, domin me? Court na appeal ta ba ma jam'iyyar mu mandate ɗinta na cewa ta sayar da takara, ta sayar da candidate a takarar gwamna, wanda kotu na High Court ta ce, Federal High Court ta ce jam'iyyar APC ba ta da ɗan takara na gwamna. To alhamdulillahi, appeal court ta maida mana. Tana iya yiwuwa ɗan takarar nan ya zamanto kowane ne, ba lallai sai Binani ba. To Allah da ikonsa ya sa ɗan takarar jam'iyyar APC a yau dai kam, a yau dai kam, ba mu san me gobe za ta kawo ba, a yau dai kam Binani ce. Sai matan nan.
Mr. Samaila Tadawus shi ke zama muƙaddashin shugaban jam'iyyar ta APC a jihar Adamawa. Shi kuwa ya mai da martani ga maganar 'yar takarar kujerar gwamna Sanata Aishatu Ahmed Binani da ta yi cewar a mai da wuƙa gidanta, babu sauran rigima, a haɗe domin kai jam'iyyar gaba, inda ya ce za a ma tone rami domin binne makaman baki ɗaya.
Kuma kamar da kika faɗa, abubuwan da suka faru, na ji daɗin turancin da kika yi, kika ce kowa ya birne. Wannan shine maganan gwamna. Saboda haka, tun da kin zo party secretariat, duk abubuwan da suka faru a baya an birne.
Shi kuwa Sanata Abdulaziz Nyako da ya kasance tsohon sanata mai wakiltar Adamawa ta Tsakiya, kana kuwa ɗan takarar kujerar sanata a jam'iyyar ta APC, cewa yayi kamata yayi jam'iyyar ta yada makamanta yanzu, ta dunkule, ta haɗa kai, ta zama wuji ɗaya domin kai ga nasara a zabukan shekara 2023 masu zuwa.
Za mu shiga yaƙi. We cannot be fighting war muna da civil war a gida. Ba za mu muna yaƙi, za mu je mu tinkari mutane a waje, mu muna da civil war a gida ba. Abdullahi Wali, kai ka sani ba yadda za mu yi wannan tafiya muna yaƙi a cikin gida. Da haka jama'a, mu dukkanmu da muke nan, kowa ya ajiye makaminsa. Makamin da muke so mu ɗauka shine wanda za ka tinkari mutane wanda ba su cikin APC, amma faɗan cikin APC kam ya ƙare, insha Allah. Muna son mu sami haɗin kan fatinmu.
Yanzu dai kallo ya koma sama, inda al'umman jihar Adamawa baki ɗaya magoya Malam Nuhu Ribadu suna ganin akwai sauran kotu guda ɗaya a gaba, wanda kuma magoya bayan Sanata Aishatu Ahmed Binani kuwa suna ganin kamar kakarsu ta yanke saƙa. Masu iya magana dai suka ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Awwal Bubbo, Jakadiya TV, daga Yola.